Cikin jihar Tilaberi. Ku taho mu duba tare domin mu fahimci abin da yake faruwa a cikin jihar. Amma kafin mu tafi zagayen na bincike akan abin da yake wakana, mu saurari wani shiryayyen rahoto wanda aka shirya domin jin abin da yake faruwa daga bakin 'yan gari.
Jamhuriyar Nijar, kwamitin tsaro da zaman lafiya na gundumar Bankilare ta jihar Tilaberi ya yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauki matakin baiwa al'ummar yankin kariya daga barazanar 'yan ta'adda. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Watanni 2 da suka gabata ne dai wakilan al'ummomin gundumar ta Bankilare mai fama da matsalar tsaro suka gudanar da wani taro a birnin Tilaberi, inda suka bitar girman matsalolin tsaron da suke addabar yankin nasu, tare da fitar da jerin shawarwari na matakan da suke son ganin gwamnati ta ɗauka domin shawo kansu, inda har ma suka kafa wani kwamiti wanda zai bi sau da ƙafa na ganin gwamnatin ta aiwatar da waɗannan shawarwari. Bayan watanni 2 ne a yanzu kwamitin ya zama na musamman domin bitar inda aka kwana, tare da sake bayyana koke-koken al'umma da kuma bukatunsu ga gwamnatin mulkin sojan. Malam Lagabata Sidi Sagid shine kakakin kwamitin tsaron na gundumar ta Bankilare.
Nous, ressortissants du département de Bankilare.
Ya ce mu 'yan asalin gundumar Bankilare muna kira ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da ta ɗauki matakan kare mutanen da suka yi noma domin ba su damar girbe abincinsu da ma adana shi. Muna kuma kira da a buɗe makarantu waɗanda suka kasance a rufe shekaru da dama, da ma babban gidan asibitin garin Bankilare wanda ya faskara a soma aiki a cikin satin lokacin gina shi a shekara ta 2016, a kuma gaggauta ɗaukar matakan maido da mutanen da matsalar tsaro ta kora daga garuruwansu da kuma tsare musu dukiyoyinsu ta hanyar girka sansanonin soja a saman hanyoyin da 'yan ta'adda suke kai kawo. Sannan akwai buƙatar baza sojoji da za su dinga gudanar da sintiri a faɗin ƙananan hukumomin Bankilare, Kokoro, Goruwar da kuma Tera. Kazalika muna buƙatar CNSP da ta dama da matasan yankin namu a cikin yaƙi da ta'addanci ta hanyar ɗaukar duk waɗanda suka amince su sadaukar da kansu wajen kare ƙasa. Da yake tsokaci kan wannan batu na buƙatar samar da kariya ga jama'a domin girbe abincin damanar bana, Malam Buntu Diallo, wani mazaunin yankin, ya ce lalle idan ba ɗauki mataki ba a kai, akwai wahala mutane su iya tsira da cimakar tasu.
Ni da ina yi muku magana wannan, ina da gona cikin gunduman Torodi, har yau ba ni zuwa tunda dan ta'adda ba su da nisa. Abin da mutanen ƙasar Tilberi sun tambaya a yi musu. In dai gwamnati ya ɗauko mataki ya ba jami'an tsaro kaya, ina tamani suna yi su kawo kwanciyar hankali cikin gunduman Tilberi.
Fannin makaranta da kiwon lafiya na daga cikin fannonin da suka fi fuskantar barazanar 'yan ta'adda a wannan yanki na Tilaberi baki ɗaya, a cewar Malam Amadu Haruna Mega na ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar Tilaberi.
Kun san tun da wannan tashi hankali ya fara a jihar Tilaberi, gidajen makaranta da yawa mushannin lokal sun tahi sun bari wurare. Kun san kuma nan wani tashi hankali kuma ya zo. In mutane sun yi jimu, in mutane sun yi rashin lahiya, babu masu ba da magani.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine sabbin matakan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su ɗauka a fannin tsaro a cikin jihar ta Tilaberi a matsayin amsa ga koken al'ummar jihar, wacce ta ce lalle ba ta rena ƙoƙarin da sojojin suke yi ba a fannin tsaro ya zuwa yanzu a yankin nasu, amma kuma dai akwai buƙatar ƙara ƙaimi a cikin kokowar da ta'addanci.
To fatan kun saurari bayanan da Garzali ya yi a cikin al'amuran da yake wakana a cikin jihar ta Tilaberi baki ɗaya. Jihar da harkokin rashin tsaro da ta'addanci da taɓarɓarewar wasu abubuwa suka yi ƙamari a cikin jihar ta Tilaberi, wanda ita ce jiha wadda take sahun gaba a wannan matsala ta tsaro da masu matsantsalo makamantan wannan a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. To su masoman hauka dai aka ce zub da miyau, kuma su masoman samun lafiya shine yin magana cikin nutsuwa da kuma nuna alamu. Tun a farkon faduwar damana ta bana, gwamnatin CNSP ta ware wasu makudan sojoji, wato wani adadi mai yawa wanda sama da 1,000, wanda aka tura su cikin jihar ta Tilaberi domin taimaka ma manoma su ba su tsaro da kariya a cikin jihar. Idan ba ku manta ba, 'yan watannin da suka shuɗe mun kawo muku wasu bidiyoyi na yanda sojoji suke barin wuta a cikin jihar ta Tilaberi.
Wannan shine kaɗan daga cikin alamu na mahimmancin da gwamnatin CNSP ta bama jihar ta Tilaberi, wanda ita ce jiha wadda take fama da rashin tsaro. Domin dalili kuwa ita ce jiha wadda take da makwabtaka da wasu ƙasashe wanda suka fi ƙasar ta Jamhuriyar Nijar matsala ta tsaro. Hakan ya sanya ita jihar ta Tilaberi abin ya fi shafar ta fiye da sauran wasu jihohin. An tura kimanin sojoji 1,000 da wasu 'yan kai cikin jihar ta Tilaberi, duk da kuwa dai ya sani tsaron ƙasa abu ne mai wahala, musamman ma a halin yanzu wanda gwamnatin ba ta da isassun sojojin da za su iya tsare ƙasar gabaki ɗaya. Sai dai ta yi wani lissafi na ɗaukar wasu adadi na sojoji din shekara, wanda nan da tsawon shekaru, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a samu isassun sojojin da za su kare ƙasar, kamar yadda shi shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗi a wata zantawa da ya da manema labarai, inda ya ce yanzu sojoji ba su isa, sai dai a kasafta a ga yanda za a yi domin a tafiyar da abubuwa cikin kwanciyar hankali. Amma suna amfani da fikira da dabara ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, da kuma matsayin su na gogaggun sojoji wanda suka san kan harkokin tsaro a cikin ƙasa. Ba shakka har yanzu akwai sauran rina a kaba a wannan jihar ta Tilaberi, kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahoton na yanzu. Amma kowa ya sani da shi ɗan adam daman haka Allah ya yi shi. Kowane lokaci matsalar da take gaban shi a lokacin ita ce matsala, amma inda za a diba da 'yan lokutan da suka fice, wato shekara ɗaya baya ko kuma sama da shekara ɗaya baya, to za a ce an samu sauƙi fiye da lissafi, domin akwai yankunan da dama wanda da ba su noma, amma a halin yanzu alhamdulillahi mutanen garin ƙauye, wasu ƙauyukan da dama a cikin jihar ta Tilaberi sun koma bana sun yi noma cikin kwanciyar hankali, cikin tsanaki, wanda a wannan zagayen da ministan noma da kiwo na ƙasar ta Nijar yake yi a cikin jihar ta Tilaberi, akwai wasu wurare da dama wanda aka ɗau tsawon lokaci wanda ba a noma su ba, amma albarkacin wannan sojojin da aka tura cikin jihar ta Tilaberi wanda suke ba ma manoma tsaro da kariya, alhamdulillah sun yi noma kuma sun samu albarkacin noman da suka yi, wanda har ma ministan noma da kiwo ya ji ya yi ziyara ta gani da ido a wajen auren, kuma sun nuna farin cikin su da godiyar su akan abin da yake wakana. A halin yanzu ma muna kyautata zato wannan saƙon da muke turawa zai isa ga gwamnatin ta CNSP, duk da ta fi kowa sanin abin da yake wakana a cikin jihar, domin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take dimbin girmanta da faɗinta, to kamar tafin hannu haka suke ganin ta. Amma kamar yadda Alƙur'ani ya ce, a tuna tunatarwa tana amfanin mummuni. Saboda haka muna ƙara tunatar da gwamnatin ta CNSP da kada su gaji kuma su ci gaba da ayyuka kamar yadda suke yi, kuma muna ci gaba da yin addu'a Allah ya taimake su, Allah ya tona asirin duk wani mai son ganin ya mayar da aikin su baya. Kuma ba adalci bane ba a matsayin mu na 'yan ƙasa ya kasance ba za mu fito mu jinjina ma gwamnati akan abubuwan da take yi na alkhairi ba, ko kuma idan ta yi wani aiki sai mu yi halin kaza, wato sai mu ci mu goge baki, mu ma sai mu gani kuma mu yi rub da bakin mu. Yana da kyau a matsayin mu na 'yan ƙasa duk lokacin da gwamnati ta yi abin a yaba mata, to mu yaba mata. Idan ta yi akasin haka kuma mu fito mu yi mata nasiha, domin su kansu sojojin 'yan adam ne, za su iya yin kuskure, amma muna auna kuskuren su da abin da yake ba kuskure ba. Muna kyautata zaton duk wanda ya awo to zai ga abin da muka gani mu ma. Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su ikon yi mana adalci.